Ina fatan da Maryam Jibril nake magana. Idan ita ce, to ba na fatan ki bani amsa. Kawai ki tsaya ki saurare ni. Wani labari muhimmi nake so in sanar da ke. Na san aikin ki ne binciken ƙwaƙwaf. Idan kina ci gaba da sauraro na, ina so ki je hukumar NDLEA ki bincika. Akwai ɗan gidan mijin yawa, an kama shi da laifin shan miyagun ƙwayoyi. Amma mijin yawa ya musanta cewa ba ɗansa ba ne ba. Kuma ana neman a ɓoye labarin kar a fitar da shi. Ina so ki je ki bincika domin aiki ne da za ki samu credit a kansa. Sai an jima.
Mommy, me laifi na zuwa Nigeria?
Don me za ka zo Najeriya ba za ka sanar da ni ba, Mujahid?
But mommy, na gaya miki ba wajen ki na zo ba. Project aka turo ni to a Skyline University Nigeria from Skyline University College inda ne graduating.
But why didn't you tell me before coming?
Relax, Mom. Relax, Mom. Na san cewa you don't want me coming to Nigeria, okay? Which is why na zo ban gaya miki ba. Yanzu ma the main reason why yasa na gaya miki is because I don't want us meeting on the road baki san na zo ba.
Look, Mujahid, whatever brought you to Nigeria, ya kamata ka gaya min before coming. Because I have to protect you.
Mom, what's going to happen that you need to protect me from?
No. Babu komai. Kawai raina ne ya ɓaci.
Mommy, me yasa ba kya son zuwa na Nigeria? Every single time na miki magana akan cewa I want to come to Nigeria, you always come up with an excuse da zai sa ba zan zo ba. Yanzu aiki ya kawo ni. Instead of you mu zauna and just be happy, let's rejoice, plan how we're going to go about it, or like the way we used to do in Dubai and other countries. Amma kina ta faɗa kamar wacce aka kawo ma farmakin yaƙi.
Mujahid, sanin kanka ne duk duniyan nan ba ni da wani farin ciki wanda ya wuce kasancewanka cikin kwanciyar hankali. Kuma saɓanin hakan ba zan ji daɗin shi ba.
All right. Anyways, it's very much obvious ba kya so in zauna a gurinki. Dama makaranta da suka turo ni have provided accommodation for me inda zan zauna and everything. So I will just pack up my things and head there and je in zauna a gurinsu. Anytime kike son ganina, you can always just call me, sai in zo sai mu gaisa.
No, ba sai ka zo ba. A duk lokacin da nake bukatan ganin ka, zan zo in same ka.
Officer, bai kamata a ce an tsaya ana sakaci da wannan bincike ba.
Ranka ya daɗe, muna iyakacin bakin ƙoƙarinmu a kan muga yaron nan ya dawo gida. Saboda ɗayan yaron na har yanzu muna kan tracking ɗin shine zai zama kamar sub target ɗinmu.
Officer, tun daga lokacin da wannan abin ya faru, gaba ɗayanmu a gidan nan ko rintsawa ba ma iya yi, barci ɗin nan ba ma iya yi, damuwa ya shiga gidan nan. Ni kaina da kake gani, wallahi, kana jina, ƙoƙari kurin nake yi.
Ranka ya daɗe, mu ma Musin kamar ɗan uwa ne a wajenmu. Za mu iyakacin bakin ƙoƙarin mu ga ya dawo gida.
Ofisa, me yasa ba za ku yi magana da waɗannan mutanen ba? Su faɗi ko nawa suke so a ba su, za mu ba su.
Hajiya, takamaimai mu ma ba mu san inda Musin yake ba. Da a ce masu garkuwa da mutane ne suka ɗauki Musin, for now ya kamata a ce sun kira waya an yi ciniki da su ya dawo gida.
To kaga babu tabbacin cewa Musin yana raye. Kawo yanzu.
Hajiya, ina tabbatar miki cewa Musin yana raye. Dan dai takamaimai ba mu san a wani situation yake ba.
To mu ai abin da yake damun mu kenan. Kuma wannan ita ce abin da duk ya sha mana abin nan a zuciya. Ba mu gane ba. Da mun san yanayin da yake ciki, da mun san matakin da za mu ɗauka.
Ranka ya daɗe, wannan kamar kashe damu ne. Za ta iya yiwuwa a wani ɓangare na siyasa, kamar yadda na gaya ma a baya, a wani ɓangare na 'yan siyasa abokan hamayyarka ne suka ɗauke shi saboda sun san yana da muhimmanci a rayuwarka. Shi ka fi so. A wani ɓangaren kuma muna zargin kamar masu garkuwa da mutane ne suka ɗauke shi. Amma in sha Allahu muna kan iyaka bakin ƙoƙarinmu, zai dawo gida, za ku ci gaba da rayuwa da shi kamar yadda kuke a da.
Ok, officer. Ku ci gaba da bincikenku. Amma idan akwai wani abin da kuke buƙata wanda zai ba ku ƙarfin gwiwa, don Allah ku faɗa mun. Ni zan iya ba ku koma menene da zai sa ku yi aikin nan.
Babu komai, ranka ya daɗe.
Hajiya, ke kuma don Allah, kar ki damu, ki ɗan sassauta don Allah da Annabi. Domin damuwarki yana sa ni nakan gigice ma gaba ɗaya. Hmm? And I promise you, zan dawo miki da Hussein.
Ranka ya daɗe, amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abin. Wallahi abin kamar a shirin fim.
Ka tuna fa ni ɗan siyasa ne. Kuma ni yanda kake gani a ina duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Eh, irin wannan abin da ka ga yanda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Well, duk da ana cewa hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Amma a wannan lokacin kai hannun naka bai ma riɓe ba kuma ka yanke ka yar.
Ai ba yarwa na yi ba. Ai cire ta na yi na jingina a guri guda. Har kan lokacin da ciwon zai warke. Idan ciwon ya warke, zan ɗauko shi in maida shi inda yake.
Haka ne, ni ma zan iya yin haka, amma Hajiya kawai nake tausayawa.
Eh, ni ma wallahi tausaya mata nake. Domin gaskiya abin ya taɓa ta. Sai dai kuma ba dukkan wani abin da ya same ka ne za ka bayyana ma iyalinka ba. Dole ne akwai abin da za ka ɗan ɓoye mata. Tun ba ma irin wannan abin da ya shafi ainihin zuciyarta, ɗanta ne ba. Ka gane ai ko? Saboda haka dole ne ka ɗan lulluɓe har lokacin da Allah zai kawo sauƙin abu.
Yauwa, ranka ya daɗe, ni bari in koma ofis saboda akwai press brief da zan yi akan wasu kidnappers da aka kama. Ni zan koma ofis.
To shikenan. Zan aiko maka da saƙo.
A ba komai, ranka ya daɗe. Ba komai.
To shikenan.
Hankalina ya matuƙar tashi da na ji wannan labarin.
Ke dai bari Hajiya, tun daga ran da wannan abin ya faru, wallahi ko bacci ba na iya yi.
Ya za ki iya yin bacci, Balaraba? Wannan mutum ne ya ɓata fa. Mutum guda ya ɓata, ballantana yaro matashi kamar Muhsin wanda ya mallaki hankalinsa. To kuma yanzu ya batun wannan binciken da suke, ya suka yi?
Wannan binciken nasu gashi nan dai, saboda abin da suka faɗa yau, gobe ma shi za su ƙara maimaitawa.
To amma su kidnappers ɗin da suka kama su har yanzu ba su kira waya sun faɗi me suke buƙata kuɗi na fansa ba?
Kai, ba na kyauta zaton kidnappers ne suka ɗauki Muhsin. Ni dai gani nake kawai kamar 'yan adawa ne.
Me yasa to kika ce haka?
Saboda na ga Alhaji ya fi fifita siyasarsa akan komai. So shi yasa nake ganin kamar 'yan adawa ne suka ɗauke Muhsin.
To, kun yi wannan magana da mijin yawa?
To, ranar na tunkare shi dai da zancen, na ga kamar ransa ya ɓaci haka. Amma kuma a gani na gaskiya Alhaji yana ƙoƙari. Saboda shi ma yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an gano inda Muhsin yake. Ni yanzu babbar damuwa na ma, Muhsin yana raye ko sun kashe shi? Shi ne babbar damuwa ta yanzu.
Ah, Hajiya, kar ki ce haka da Allah, ki haƙuri, haba Hajiya Balaraba. Ki daina tada hankalinki, kin gane? Mu ɗauki wannan a matsayin jarabawa ce daga Allah. Mu rungume ta hannu biyu biyu, mu yi haƙuri. Allah zai kawo mana mafita. Kuma kar ki samu damuwa, in Allah yadda ni ma zan ci gaba da taimakon yadda za a yi binciken nan, a samu abubuwan nan, a yi bincike yadda za mu san inda suke, kuma za mu haɗa da malamai a yi addu'a har a samu mafita da yardar Allah.
To, na gode.
Okay, sir. All right. Madam, ke ce kike nema na?
Yes, sir. Sunana Maryam Jibrin. Ni independent journalist ce.
Okay, to. Sannu da zuwa. Bari in sa a kawo miki ruwa ko lemo ki sha ko?
No, I'm okay. Na gode.
How can I help you?
Eh, dama na sami labarin cewa kun yi operation. Kun sami daman kama wasu matasa da cocaine. Ciki har da ɗan gidan mijin yawa, Muhsin. Daga ƙarshe kuma shi mijin yawan aka ce ya fito ya yi denying cewa ba ɗansa ba ne. Shi ne na zo na ji ta bakinku, sannan kuma in yi interview da shi wanda kuka kama.
Madam, me kika ce ma sunanki?
Maryam Jibrin.
Ah, Malama Maryam, ba na ji muna da wannan labari a cikin wannan hukuma. Don ni ma yanzu na fara ji daga bakinki.
Amma an tabbatar min da yaron yana cikin gidan nan.
Wa ya tabbatar miki?
Daga majiya mai tushe.
To me zai hana ba za ki koma zuwa ga tushen majiyar taki ba domin su gaya miki gaskiyar labarin? Na ga kamar ba ki yarda da abin da na faɗa miki ba, ko?
No, ba komai.
Ga wannan list ne na dukkan mutanen da muka kama da kuma date ɗin da muka kama su. So ki duba ko za ki ga sunan wanda kike nema a ciki.
Na ga ba sunayensu, amma zan iya sanin sunayen matasan da aka kama wanda ake zargin sun sha cocaine har sun yi tuƙi wanda hakan ya haifar da accident?
Sunayen da kike gani a ƙarshe su ne sunayen wa'annan mutane. Sannan kuma mun kai su kotu tun last week. Ina tunanin za ki iya zuwa kotun domin bibiyar labarin daga ɓangaren su.
Na gode, sir. Amma idan ba damuwa, zan iya samun lamban ka saboda ko da za ku yi press brief, in ya so sai ku gayyace ni in zo in ɗau labari?
It's alright. Ba damuwa.
Sun ce miki baya nan ko? To ki sake bincike sosai. Domin wannan zai tabbatar miki da cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari da suke ɓoyewa game da abin da ya faru da mijin yawa da kuma ɗansa Muhsin. Ke kuma aikinki ne binciko gaskiya, akasin haka kuma cin amanar aikinki ne. Na bar ki lafiya.
It is a joyful moment, a moment of happiness and accomplishment. Fresh graduates are coming out to seek their dream job confidently, not knowing that there are millions of job seekers out there searching. Government and other private sectors do not have provisions for them. Why not join the university that will prepare you to become a job creator rather than a job seeker? A university that will expose you to the best industrial practices, networking with professionals, and interaction with CEOs on regular basis. Skyline University Nigeria has fully equipped laboratories, healthcare services, conducive learning environment, and skilled staff with international experiences to serve you better. Skyline University Nigeria, building knowledge, skills, and value-based education.
Duk daƙiƙar da ta wuce, ta wuce kenan. Haka zalika dukkanin ranakun da suka shuɗe sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Amma sai dai lokutan da aka yi amfani da su wajen neman ilimin hanyar cimma burin rayuwa ba sa shuɗewa. A Jami'ar Skyline University Nigeria, mun shahara wajen bayar da ilimi cikin hikima da kuma koyawa ɗalibai hanyar dogaro da kai. Hanzarta neman gurbin karatu a Skyline University Nigeria a yau domin samun ingantaccen horon da za ku zama masu ba da aikin yi maimakon neman aiki. Skyline University Nigeria. Asasa ilimi, dogaro da kai da kuma karatu mafi inganci.